أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kai cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 7 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan goma miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 25 a wannan da 30, a to haka ne, a 1436, wanda ya zo daidai da goma 31 ga watan goma miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine majalisinmu na 25 a cikin Suratul Baqara. Kamar yadda kowa da kowa ya san, muna cikin wata mai alfarma, watan Almuharram, da shine wata na farko a lissafin kalanda ta musulunci, watan Almuharram. Wannan shine daidai wajen faɗar sunansa, akwai alif da lam a cikin sunansa, Al-Muharram. Kuskure ne rubuta shi babu alif da lam. Shi kaɗai ne watan da yake da alif da lam cikin watannin a lissafin hijira. Shi kaɗai ne yake da alif da lam a farkonsa, Al-Muharram. Wannan wata ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratul Tauba: inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. To wannan yana ɗaya daga cikin huɗu ɗin, wanda su ne Zulqa'ida, Zulhijja, sai Al-Muharram waɗanda suke a jere, sai kuma Rajab wanda yake baina Jumada wa Sha'ban. Rajab watan bakwai a lissafin kalanda ta musulunci, wata ne wanda Larabawa suna mutunta shi, suna karrama shi, domin suna haramta yaƙi a cikinsa. Shi yasa ma ake kiransa Al-Muharram. Suna haramta yaƙi a cikinsa, sai dai suna da wata al'ada ta annasi, shine jinkirta watan idan suna buƙatar su kai farmaki ko hari ko ta'addanci akan wata ƙabila, kuma ya kasance a daidai lokacin watan Muharram ne, to sai su ce sun ɗaga watan Muharram ɗin. Maimakon ya zama shi wannan watan shine Muharram, sai a ce wata mai zuwa shi za mu kira Muharram, sai a jinkirta Muharram ɗin ya zo daidai da watan Safar. To shine Allah ta'ala ya ce wannan ai ƙari ne cikin kafirci. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Saboda ka Ubangiji ta'ala Ya karrama wannan wata, kuma shine watan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka tambaye shi game da azumi a cikinsa, azumi a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a cikin da yake cikin Sahih Muslim, ce afdalus salati ba'da al-maktuba salatun fi jawfil layl, wa afdalus siyami ba'da Ramadan sawm shahrillahi al-muharram. Wato mafi darajar sallah ko mafi falalar sallah bayan sallah ta farilla ita ce sallar dare, qiyamul layli. Sannan mafi falalar azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumtar wannan wata na al-Muharram, shine watan da ake jingina shi zuwa ga Allah ta'ala, ake ce masa shahrullah, shahrullahi al-Muharram. Haka ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi shahrullahi al-Muharram, wanda duk wannan yana karantar da kai darajar da falalar shi wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana azumtar ranar 10 ga wannan wata, ita ce yawmu Ashura, saumu yawmi Ashura. Larabawa tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira suna, Qurayshawa suna azumi a cikin sa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, ya ga Yahudawa suna azumin 10 ga watan Muharram. Sai ya tambaye su, sai suka ce ai wannan ranar ita ce ranar da Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna, ya tseratar da Banu Isra'il da Annabi Musa daga Fir'auna. Annabi Musa ya yi azumi a cikin wannan wata, wato shine ranar 10 ga Muharram, shi yasa su ma suke azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nasa bi siyamihi. Annabi ya ce mu muka fi ku cancantar Annabi Musa, saboda haka Annabi ya azumce shi kuma ya yi umarni a azumce shi. Kafin a farlanta azumin Ramadan, bayan Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, bayan an farlanta azumi amma ba a farlanta na Ramadan ba, ya kasance azumin Ashura shine farillar. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi umarni a je a yi shela, wanda ya tashi bai ci komai ba ya zarce da azumi, wanda kuma ya fara cin wani abu to ya kame bakinsa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Rubayya bintu Mu'awwiz da take cewa mukan sa ma 'ya'yanmu ƙanana suna azumi in 10 ga watan Al-Muharram ya zo suna yin azumi, wanda idan yaro saboda yunwa ya fara kuka mukan ba shi kayan wasa, kayan wasa na auduga, har wannan ya ɗauke masa hankali har lokacin buɗe baki ya yi, sannan a yi buɗe baki. Saboda haka bayan an farlanta azumin watan Ramadan, sai ya zamana kuma shi azumin Ashura ya ci gaba da ɗorewa a matsayinsa na azumi na sunna, wanda ya yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yukaffiru sanata allati yukaffiru sanata al-madiya, yana kankare laifin shekarar da ta gabata, wato abin da mutum ya aiwatar a laifuffuka a shekararsa da ta gabata, wannan azumi na al-Muharram da ko kuma azumin 10 ga watan Muharram Ashura yana kankarewa. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, an gaya masa cewa Yahudawa gashi ya dace da Yahudawa a wajen wannan azumin, wato ya dace da Yahudu da Nasara. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to in Allah ya kai mu baɗi zan yi azumin 9 da kuma 10. Ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi', idan har Allah ta'ala ya bar ni zuwa baɗi to zan yi azumin 9 sannan a haɗa da 10 ɗin. To sai gashi sai kuma ya kasance Allah ta'ala ya karɓi ransa kafin shekarar ta dawo, wanda ya faɗe shi ne a ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka ya rasu a watan Rabiul Awwal kafin shekarar ta zagayo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ta'ala ya karɓi ransa, amma duk da haka azumtar 9 ɗin sai ya ci gaba da zamantowa akan zamantowa sunna ce. Saboda haka mafificin azumin shine mutum ya azumci 9 da 10. Idan bai samu dama ba ya azumci 10, ba a azumtar 9 shi kadai, tunda al'aslu asalin shine Ashura. An ƙara tasu'a domin a samu sabawa ahlul kitab. Saboda haka kakka ware tasu'a ita kadai ka azumce ta.
Sai dai ka haɗa Tasu'a da Ashura. In kuma baka samu damar azumtar Tasu'a ba, wato 9 ga wata, to kada ka ce kuma za ka azumci 10 ba, sai ka yi azumin 10 ɗin. Akwai hadisin Ibnu Abbas na cikin Musnad Imam Ahmad, akwai shi a Sunan Al-Baihaqi Kubra, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku azumci yawman qablahu wa yawman ba'dahu, wato da kwanan da ranar da take gabaninsa da ranar da take bayansa, wato 9 da 10 da 11. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bal ma munkar ne, saboda ya saba wa duk ruwayoyin Abdullahi dan Abbas. Duk ruwayoyin Abdullahi dan Abbas sun ambaci 9 ne, babu 11. Saboda haka a takaita akan abin da ya inganta shi yafi dacewa sama da ka ƙara da abin da bai inganta ba. Na'am, wasu malamai sun ambaci cewa wanda zai azumci 9, 10, 11 ya fi wanda zai azumci 9 da 10. Wasu sun rubuta haka, yana daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ma ya rubuta a cikin Zadul Ma'ad. To amma dogaran su shine wannan hadisi na Ibn Abbas. Sannan wannan hadisi, kamar yadda muka ambata, a bincike ya nuna cewa hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske. Saboda haka abin da aka gina ma akan sa shi ma mai rauni ne. Don haka a takaita akan abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu suna hujja da cewa ai ana buƙatar a saba ahlul kitabi ne, saboda haka tunda ana buƙatar a saba ahlul kitabi, kaga ashe za a iya azumtar 10 da 11 dan a samu sabawar. Na'am, sabawar tana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufa yayin da ya ce zai azumci 9. To amma tunda ya faɗi sigar sabawar, bai kamata a kawo wasu sigogi ba kuma tare da nashi. In da haka ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bar abun a buɗe, sai ka yi 8, 9, 10, kaga an samu ukun, 8, 9, 10. Amma babu wanda ya ce akwai samuna ko akwai samuna, akwai sabu'a. Saboda haka kaga ba wanda ya ce, don wanda zai ce in an ce saba ne, sai in ce to zan yi azumi 8 ko 7 sannan in yi na 10, kaga dai ai na saba. To amma ba wanda ya taba faɗar haka. Ashe kaga sabawar ba ta kowace siga ake nufi ba, a sigar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita yafi kamata a lizimta. Wannan shine sunna, abin da ya tabbata a shari'a ta musulunci, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma kamar yadda kuka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama asali yayi shi ne saboda abin da Annabi Musa alaihi salam yayi. Annabi Musa alaihi salam yana da cikin annabawan da Allah ta'ala ce fa bihudahu muqtadi, ka shiryu da shiriyarsu. Abinda Annabi Musa alaihi salam yayi babu shakka shiriya ce daga Allah. Allah ta'ala ya nuna masa kuma yayi, da ya ce fasamahu Musa shukran lillah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku ku Yahudu cancantar Annabi Musa alaihi salam, domin yana kan aqida ta tauhidi ne, ko kuma kun karkacewa aqidar tauhidi. Saboda haka mun fi ku cancantar sa, yafi zamantowa tare da mu sama da zamantowarsu tare da ku, ko da kuwa a ce kabila ko jinsi ɗaya ya haɗa ku. To wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan azumi, babu wani abu daban ba wannan ba. Saboda haka ya kasance yana yi kuma ya faɗi falalar ga wanda ya yi. To bayan wannan al'amura suka zo suka caccanza, addinin musulunci ya gamu da wato ƙare-ƙare da yawa ta fuskar 'yan bida'a, wanda aka samu bid'o'i guda biyu manya-manya a cikin wannan wata, da bid'atul rawafid da bid'atul nawasib. Bid'atul rawafid ita ce bid'ar bakin ciki da bacin rai da koke-koke da doke-doke da zage-zage, wanda wasu suke yi da fakewa da sunan san ahlul baiti. Domin wannan ranar ta 10 ga watan al-Muharram ta dace da ranar da aka kashe Sayyidina Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Ya dace da wannan ranar, an kashe shi a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Karbala a ranar 10 ga watan Muharram. Sauraka sai suka yi amfani da wannan dama, suka fake da wannan abin da ya faru, wanda Ubangiji ta'ala haka ya kaddara faruwarsa a cikin wannan yini, a cikin wannan rana. Sai suka mai da wannan rana ta zama ranar bakin ciki da nuna alhini da damuwa da sa baƙaƙen kaya da yawo a gari kwararo-kwararo, ana ife-ife, ana zage-zage, ana bugun ƙirji, a wasu wurare ma har ana faffasa jiki, ana faffasa kai, jini yana zuba. To wannan biɗa ce, babu shakka ba ta daga cikin addinin musulunci. Babu inda addinin musulunci ya shar'anta ma wani daga cikin 'ya'yansa cewa ya ware wata rana Da za ta riƙa zagayowa duk shekara yana nuna baƙin ciki akan wani abu da ya faru. Babu wannan a musulunci. Ce ga wata rana an ware ta, rana ce ta nuna baƙin ciki da damuwa da alhini da koke-koke saboda wata musiba da ta samu mutum. Abinda musulunci ya koyar da 'ya'yansa, idan musiba ta same ka, ka yi haƙuri, ka dangana, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abinda musulunci ya koyar. Ka yi addu'a Allah ta'ala ya baka lada akan haƙurin da zaka yi, kuma ya musanya maka da mafi alkhairi daga abin da ya same ka. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Ummu Salama, ya kuma koyar da al'ummarsa su yi. Kuma aka kwadaitar da mutane cewa idan abu ya same su yi haƙuri, bal ma haƙuri akan musiba wajibi ne. Ar-rida bil masa'ib wani mustahabbi ne, amma ka yi haƙuri ka jure yayin da wata musiba ta same ka ba tare da ka nuna raki ba. To wannan yana daga cikin wajiban abubuwa. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi maganar, da ya yi maganar musiba, cewa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka kuma ya gaya wa yarsa lokacin da Zainab, lokacin da ɗanta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isbiri wahtasibi, ki yi haƙuri ki nemi ladanki a gurin Allah. Wannan shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Annabi ta nuna cewa nuna baƙin ciki da koke-koke da damuwa da doke-doke, mutum daga dukan jikinsa ko yana yaga tufafinsa, sunna ce ta jahiliya, aiki ne na jahiliya. Laysa minna man latama al-khududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba ruwanmu da mutumin da zai riƙa marin fuskarsa saboda ya shiga cikin wani bala'i ko wata musiba ta same shi, ya riƙa marin fuskarsa, wa shaqqal juyub, ya riƙa keta rigarsa, yana yayyaga rigarsa saboda ya nuna mutane cewa ya shiga cikin wani bala'i. Wada bi da'wal jahiliya, ko ya riƙa irin kira ko da'awa irin ta jahiliya, ya riƙa faɗa wasu maganganu da suke nuna babu dogaro ga Allah da mai da al'amari ga Allah a cikin zuciyarsa. Ya riƙa cewa to shi yanzu ya shiga uku, tunda ba wani ya zai yi, ya cin sai ya makwancinsa, ina zai sa kanshi. Wannan ita ce da'awar jahiliya da suna ganin cewa ɗayansu yana ganin cewa rayuwarsa ta ta'allaka ne da wani, da zarar wani ɗin nan aka ce babu shi, to shi kana ga kamar babu Allah ma kawai, rayuwarsa ta shiga cikin wani hali. To wannan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ruwansa da dukkan wani da zai riƙa ko wata da za ta riƙa wato kwazo da ihu da kuka saboda mutuwa, saboda mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an-na'iha idza lam tatub ji'a biha yawm al-qiyamati wa qad surbilat bi sirbalin min qatran wa dir'in min jarab. Wanda duk wacce duk take koke-koke da kuka da ƙaraji saboda mutuwa, ranar gobe kiyama za a zo da ita an sa mata riga, an sa mata sirwal, an sa mata wando na dalma, narkakkiyar dalma ta wuta, sannan kuma an sa mata riga dir, an sa mata riga wacce take ta ƙazuwa, ƙazuwa irin ta azaba, ba ta cuta kaɗai ba. To kaga duk wannan da ire-iren waɗannan hadisai suna nuna maka cewa musulunci bai yarda da wasu mazahir, wasu alamomi na nuna ɓacin rai saboda wata musiba ta abin nan ba. Kuma ba a san ka riƙa nuna tajaddudul huzun, ka riƙa sabunta baƙin ciki. So ake ka yi haƙuri ka jure. Shi yasa za mu muke karantawa a tarihin wasu magabata, za ga wani an masa rasuwa, amma in ka zo ka gan shi sai ka same shi ya fi ka farin ciki. Kai da ka zo masa ta'aziyya sai ka ga walwala da fara'a da komai a fuskarsa, ba za ka taɓa sanin cewa wata musiba ta same shi ba. Don me? Don su nuna arrida bi qada'illah, sun yarda da abin da Allah ta'ala ya hukunta. Wannan ita ce kyakkyawar tarbiyya da musulunci ya yi wa 'ya'yansa. To amma sai aka canza wannan, aka kawo wato ɗabi'u da koyarwa irin ta jahiliya aka sa a gurin da sunan san ahlul baiti, tare da cewa mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa riƙar wata rana don ya nuna alhini da baƙin ciki saboda mutuwar wani ba. Annabawa da yawa an kashe su, kayyi min nabiyyin qatala ko qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan fariqan kadhabtum istakbartum fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun.
Innal ladhina yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Kaga ashe an kashe annabawa da yawa, an kashe Annabi Zakariya, an kashe Annabi Yahya, banda shi da yawa daga cikin annabawan Banu Isra'ila an kashe su. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa tara sahabbansa ba dan a tuna da wani annabi daga cikin annabawan Allah da aka kashe, duk da darajarsu da matsayinsu da suke da shi a gurin Allah. Sannan a cikin Ahlul Baiti an kashe wasu bisa zalunci. An kashe Sayyidina Hamza, Sayyidina Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsaya tare da shi, ya bashi dukkan wani taimakon da ya kamata ya bashi a Makka, ya bashi kariya bayan kariyar Allah ta'ala. Ya tsaya tare da shi, aka yi masa kisan gilla, ko in ce kisa na wulakanci a Uhud, har aka fasa cikinsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a riƙa maimaita wannan ranar ba in ta zagayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbansa ko a taro a masallaci ko a cikin garin Madina, ballantana har a yi zagaye a cikin gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wannan ba. An kashe Ja'far ibn Abi Talib a yaƙin Mu'ta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa nuna damuwa saboda wannan ya riƙa maimaita wani taro ko yana shiga wani baƙaƙen kaya ko yana wasu maganganu idan wannan ranar ta zagayo ba. Waɗannan su ma dukkansu Ahlul Baiti ne, babu wanda yake ja akan haka, babu wanda yake ja akan haka. Wannan banda waɗanda Allah ta'ala ya karɓi ransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji damuwa lokacin da ya rasa su, kamar irin su Khadija matarsa, banda su sauran matansa da suka yi ta rasuwa, matansa biyu suka rasu kafin rasuwarsa. Sannan ‘ya'yansa duk sun rasu, babu cikin ‘ya'yansa in banda Fatima, ita ce kawai ta wanzu bayansa wata 6. Amma bai taɓa nuna wata rana ya ce a riƙa zagaye gari ko ana ta kakaci a gari ko ana doke-doke ko ana ɓacin rai da sauransu, wanda da sunna ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fara shar'antawa al'ummar sa wannan. Sannan bayansa an kashe Sayyidina Umar, an kashe Sayyidina Umar bisa zalunci, yana khalifan musulmi, amma musulmi ba su riƙi wannan ranar da za su riƙa maimaita baƙin cikin su duk shekara. Sun yi baƙin ciki, sun ji damuwa lokacin da abin ya faru, amma sun haƙura, sun dangana, sun maida wa Allah ta'ala lamarinsa, haka Allah ta'ala ya hukunta. Ba su maida ta ranar da za su riƙa biki ko su zauna duk shekara suna tuna ta ba. An kashe Sayyidina Ali, a kafinsa an kashe Sayyidina Usman bisa zalunci, yana khalifa, aka zo har gida aka kashe shi kisan gilla. Amma ba mu ga cewa sahabbai sun mulki wannan ranar ta zama ranar wato bikin tunawa da kashe shi ba. An kashe Sayyidina Ali, wanda shi ma Ahlul Baiti ne, amma ba mu ji cewa ƴaƴansa Hassan da Husaini din sun mayar da wannan ranar ranar biki ba. Inda wannan shine alamar soyayya, kaga kenan zaka ce ba sa son shi kenan, tunda su ba su yi ba. Kaga ya nuna ba ita ce alamar soyayya ba. Soyayya shine ka tsaya inda shari'a ta aje ka, kakka ƙetare, ka zo da wani abin da shari'a ba ta ce ka yi ba. Saboda haka kaga wannan ba ta faru ba. Kansa Sayyidina Hassan, su kansu masu wannan suna cewa dafi aka bashi ya sha ya mutu. To an kashe shi da dafi, kaga shi ma kashe shi aka yi. To dan me shi ba a yin bikinsa? To wannan zai nuna maka cewa al'amarin a farko akwai siyasa da ƙabilanci, wanda shi yasa aka fara abin dan a fake da wani babba mai daraja a ci mutuncin wasu mutane masu daraja. Amma in ba haka ba, in gaskiya ne a yi na Sayyidina Hamza, shi ma Ahlul Baiti ne. In gaskiya ne a yi na Ja'far Tayyar, shi ma Ahlul Baiti ne. A filin daga yaƙin Mota aka kashe shi. In gaskiya ne a yi na shi mana. In gaskiya ne a yi na Sayyidina Ali ɗin kansa. In gaskiya ne a yi na Hassan, shi ma kashe shin aka yi masmuman. Me yasa sai Husaini? Saboda in ka koma sai ka samu cewa akwai wani abu na kabilanci, saboda Farisawa su suka kirkiro abin. Farisawa su suka kirkiro abin. Cikin matansa ko sadakarsa shi Husaini akwai ba Farisiya, shi kenan ya zama nasu. Saboda ka sun haɗa surukutaka da shi, ya zama ɗan gida. To saboda haka shi kaɗai aka yi masa taware. In ka kula ta a cikin a'imma su, ai babu 'ya'yan Hassan, cikin 'ya'yan Husaini.
Cikin 'ya'yan Hussein da shi ma wanda suka zo daga wannan tsatsan ita wannan Bafarisiya. Kaga duk wannan yana nuna maka cewa abin a farko an fara shi da sunan, an kawo shi ne da sunan kabilanci, da sunan kabilanci da fifita wani jinsi akan sauran jinsuna. Ƙarshe kuma aka riƙa fakewa ta ƙarƙashinsa, aka shigar da wasu abubuwa na siyasa, aka shigar da wasu abubuwa kuma na miyagun aƙidu irin na maguzanci. Saboda haka wannan biɗa ce babba wadda ta faru a musulunci kuma yanzu take ci gaba. Ƙasashen da waɗannan mutane suke da ƙarfi irin su Iran, irin su Lebanon, irin su Bahrain, irin su Iraq, duk irin wannan wata in ya zo to ana yin wannan. Mu ma gashi har an yi mana odar wannan bid'ar, an yi mana odar ta tunda dama ba 'yar ƙasa ba ce. An yi mana odar ta. Saboda haka ya kamata musulmi kada a ruɗe shi. Kuma aka riƙi wannan dama ce da za a zazzagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zazzagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin Abubakar, a ci mutuncin Umar, a ci mutuncin Aisha radiyallahu ta'ala anha. To kaga wanda zai ci mutuncin waɗannan, ai ba za ka yi mamaki ba ya ci mutuncin Muawiya ko Abu Sufyan, da har zai ci mutuncin Abubakar da Umar. Su ne mafi kusancin sahabbai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waziransa na hannun damansa. Har da za a ci mutuncin su, to dan me za ka yi mamakin wanda zai zagi Abu Sufyan, ballantana kuma a zagi Yazidu, wanda kai ma ba cewa kai kaɗanta mutum Yazidu bane. Yazidu ba sahabi bane, ba salihin wani salihin bawa bane, ba wani waliyi bane, ba wani malami bane, ba saraki ne daga cikin sarakuna na musulunci, wanda sarakuna akwai masu adalci akwai azzalumai. To ake amfani da wannan ana zagin waɗanda sun ma bar duniya kafin a yi hadisar Karbala. Sayyidina Abubakar yana nan aka yi hadisar Karbala, Umar yana nan, Usman yana nan, Aisha radiyallahu anha tana nan, duk ba sa nan. To amma kuma in aka zo wannan alhinin, ba wai za a zagi Yazidu bane da waɗanda suka mara bayan a kashe Sayyidina Hussein, a'a, waɗancan manyan bayan Allah su za a riƙa halarto da sunayensu ana zagin su, sannan kuma a zagi dukkan sauran al'umma da ba su yarda da wannan ba. Wanda a musulunci ba inda aka shar'anta ka mai da wata rana ranar da za ka riƙa zagin wani, ta zagayo ka zagi wani. Ko akwai wani a musulunci? Duk shekara in ta zagayo za ka tare ka yi zage-zage, kuma sai wata shekara kuma a ibada kake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Kada ku riƙa zagin matattu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, sun je sun iske abin da suka aikata. In ma ba daidai suka yi ba, yanzu suna hannun Ubangiji, suna gaban Ubangiji. Kai me na zage-zage kuma? Magana ta wuce. Wancan abin da ya riga ya faru, tilka ummatun qad khalat, abin da ya riga ya wuce. Ba abin da za ka haifar yanzu illa ka haifar da fitintunu da rashin zaman lafiya cikin al'umma. To ka zo ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba, wanda bai ji ba bai gani ɗin nan bai yana da masoya, su kuma suna da tabbacin cewa ba hannunsa a cikin wannan al'amari. Kaga me zai hana ba za ka kawo tashin hankali ba? Saboda ka wannan biɗa ce mummuna, ba ta daga cikin musulunci. Musulunci bai taɓa sanya zagi ya zama ibada kawai, zagi ya zama abu ne in ka yi shi kana da lada, babu wannan. Ya zama ibada, babu wannan. Gunki wannan da ake bauta ba Allah ba, Allah cewa ka a zage shi. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Gunki wannan kaga karewa dai wani abu marar amfani, marar ma'ana, amma aka ce kakka zage shi. To ashe kaga bai dace ko da Yazid din ne kamar da zagin sai ya zama addini. To bil muqabil ta wani ɓangare kuma aka samu bid'atun nawasib, wanda su kuma suka riƙi wannan rana, rana ce ta farin ciki, rana ce ta yalwata wa iyali, rana ce ta a ci a more.
To ba zan ce cika ciki ba da wuri, saboda shi ɗan cika ciki ba wai yana yi ba ne don yana farin cikin an kashe Husaini. Ya kamata mu fahimci wannan. Shi ɗan cika ciki jahilcinsa ne cika masa cikinsa, saboda haka ya cika cikinsa da jahilci, amma ba wai yana yi ba ne saboda yana farin cikin an kashe Husaini. Ya kamata mu yarda da wannan. Illa iyaka dai jahilci ba inda ba zai kai mutum ba, tunda jahilci ya kai mutum har ga shirka. Kaga abinda bai kai shirka ba ai za a iya samun jahili a cikinsa. Asali waɗanda suka ƙirƙiro bida'a ɗin wannan shine manufarsu. Asali nawasib da suka ƙirƙiro bida'a ɗin, waɗanda suke nuna ƙiyayyarsu da farin cikin an kashe Sayyidina Husaini da sauran waɗanda suke tare da shi Ahlul Bait, wannan shine manufarsu. Kuma aka samu suka ƙirƙiri hadisan ƙarya aka jingina da wannan bid'ar. To kuma sai aka samu saboda ƙarancin karatu da ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike da rashin wayewa, sai aka samu wasu suka zo suka tsinci waɗannan rubabbun hadisan. Kai musulmi maso annabi sallallahu alaihi wasallam, kaji an ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man wasa ala ahlihi fi hadha al-yawm wasa Allahu alaihi fi sa'ir sanati, wanda duk ya yalwata wa iyalinsa a wannan rana shi kuma Allah zai yalwata masa a sauran kwanakin shekararsa. Kai kuma kana sa Allah ya yalwata maka. Babu kalmar da tafi daɗi a gurin ɗan Najeriya yanzu ka ce Allah ya yalwata masa saboda kuncin da ake ciki. To aka ce gashi rana ɗaya ka yalwata ka cika cikin iyalanka, kai ma Allah ta'ala zai cika maka aljihunka a sauran kwanakin shekarar ka, babu abin da zai hana ka yi. To wannan kwaɗayin shi ya jawo wasu har suka faɗa cikin wannan biɗa ɗin, amma ba wai dan suna da alaƙa da farin ciki da an abin nan. Shi yasa na ce muku ba zan ce 'yan cika ciki da wuri suna cikin waɗanda nake magana ba, amma dai su ma ya kamata su san wannan. Su 'yan cika ciki ya kamata su fahimci wannan. Rana ce da aka ce a yi azumi, wanda aka ce azumi ina batun kuma cika ciki fi sabilillah. Kai da aka ce ka ji yunwa ma a wannan ranar, kai kuma ka cika cikinka. So insha Allah ina ga lokaci yayi da sunna yanzu ta haskaka, ta fito fili, ba wanda kuma yanzu zai ci gaba da cika cikinsa saboda kawai wannan rana ta zagayo. Abinda za ka yi na buɗe baki wannan kuma dama duk wani azumi in ka yi, abinda ka saba buɗe baki da shi, shi za ka buɗe baki da shi. In ka saba buɗe baki ne da dabino ka sha ruwa kawai, shi kenan sai ka buɗe bakinka da. In ka saba ka ci kaza da kwai da abin nan, sai ka ci kayanka, dama haka ka saba, ba wai dan yana ranar cika ciki ba. So waɗannan bid'o'i guda biyu su ne bid'o'in da aka ƙirƙiro su aka jingina su da wannan rana, wanda ba su da alaƙa. Banda su akwai wasu bid'o'i da yawa wanda malamai sun yi ta magana su, amma dai waɗannan su suka fi fitowa ɓaro-ɓaro ƙarara wanda aka sani. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ganewa, ya ba mu fahimtar addini. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. Akwai tafsiri na marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda aka saba ko in ce aka fara bugawa. Kun san da can an buga juz'i 10 ko in ce hizbi 10, juz'i 5 daga farkon Fatiha har zuwa ƙarshen suratul Nisa. To yanzu abin nan mujalladi na biyu shi ma ya fito, wanda ya ƙunshi daga suratul Ma'ida har.
Zuwa ƙarshen suratul Tauba, wato suratul Ma'ida da An'am da Araf da Anfal da kuma Tauba, wanda shi ma izu 10 ne cikakku, wanda insha Allahu a haka a haka za a fito da duka izu 60 ɗin. Kaga za su fito kenan a cikin mujalladi 6, tunda kowanne zai ƙunshi hizifi 10, juz'i 5. Sauraka za a samu mujalladi 6. Yana nan yanzu ana iya samun shi a nan gurin su Mala Ali. Muna cikin suratul Baqara, kissar Annabi Adam alayhi salam. Bayan Allah ta'ala ya halicce shi, ya karrama shi, ya umarci mala'iku sun yi masa sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, sai suka yi sujjada, illa Iblisa aba wastakbara, sai Iblis shi kadai ne ya kiya kuma yayi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya tabbata daga cikin kafirai. To daga nan sai Allah ta'ala ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai muka ce wa Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ka zauna kai da matarka gidan aljanna. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, kuma ku ci ku more daga 'ya'yan itatuwan aljanna haythu shi'tuma, a inda kuka ga dama. Wala taqraba hadhihi ash-shajarata, amma kada ku kusanci wannan bishiyar, fatakuna min adh-dhalimina, sai ku kasance daga cikin azzalimai. Mun yi magana akan sujjada ga Annabi Adam alayhi salam da abin da ake nufi da sujjada, da waɗanda aka umarta su yi sujjada kuma duka sun yi sujjada ko ba su yi sujjada ba. Don mun yi magana akan wannan. Mun yi magana akan Iblis wanda aka ce shi ya ƙi yarda ya yi sujjada, kuma ya faɗi uzurinsa ko hujjarsa da yake ganin ita ce ta ba shi damar kada ya yi sujjada tare da mala'iku, inda Allah ta'ala ya gaya mana kamar da ke cikin suratul A'raf, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni na fi Annabi Adamu alkhairi saboda ni ka halicce ni daga wuta, daga min narin ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. Muka ce wannan hujja ce mara tushe, kuma malamai sun yi bayanin cewa kiyasin ma da yayi na fifita tabo, na fifita wuta akan tabo, kiyasi ne wanda yake mara kyau, bayan kasancewarsa ya ci karo da nassi, shine umarnin Allah. Bayan wannan ma kiyasi ne wanda a zahiri ma ba daidai ba ne. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid ya ambaci fuska 15 na rushe wannan kiyasi. To abin da ba mu faɗa ba a wancan lokacin shine abin da wani mai zurfafawa ƙwarai da gaske wanda ya wuce iyaka cikin sha'anin tasawufi, cikin sha'anin sufanci, wani da ake kira Ali ibn Abil Hasan al-Hariri. Ali ibn Abil Hasan al-Hariri wanda ya rayu a cikin karni na 7, ya rasu hijirar manzon Allah tana 645. Wannan mutum a shi a irin wuce iyakarsa da kuma irin yadda suka ɗauki Alƙur'ani suke fassara shi yadda suka ga dama, yana cewa Annabi Adam zaɓaɓɓen Allah ne, tauhidinsa a zahiri yake da kuma baɗini. Sai yake cewa faɗar Allah ta'ala da ya ce wa Adamu kada ya kusanci wannan shajara, wannan bishiya, ya ce zahiri ne, amma a baɗini umartarsa aka yi ya ci, wanda za mu zo mu yi maganar wannan. Shi kuma Iblis ya ce tauhidinsa a zahiri yake, wato tauhidin Iblis a zahiri yake. Da aka umarce shi ya yi wa Adamu sujjada, sai ya ga Adamu wani ne ba Allah ba, ya ga Adamu gairan, wani ne ba Allah ba. Falam yasjud, sai ya ce ba zai sujjada ba. Abinda yake nufi, ya kamata ya fahimci kowa Allah ne, saboda haka da aka ce yayi sai yayi, Allah ya yi wa sujjada, saboda babu wani abin nan, babu wani ghairu sai Allah, babu wani samamme sai Allah. To amma shi saboda tauhidinsa irin tauhidin 'yan zahiri ne, ba 'yan baɗini ba, ba 'yan haƙiƙa ba. Tauhidin Iblis suka ci irin tauhidi ne na zahiri ba na haƙiƙa ba. Sai bai ga cewa Adamu Allah ba ne.
Saboda haka sai bai masa sujjada ba. Shine Ubangiji ta'ala ya ce to shikenan, tunda haka ne fita, tunda ka kasa gane cewa kowa ni ne, ukhruj minha, fita daga aljanna. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya masa raddi. Wato shi wannan mutum in ka koma tarjamarsa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, a cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 23 da kuma littafin Tarihul Islam na Zahabi juz'i na 47, za ka ga maganganu wato na kafirci da yawa da shi wannan mutum ya riƙa yi. Shi da kansa yana faɗa yake cewa faqirun walakin min salahin wa min tuqa wa shaykhun walakin lil fusuqi imamu. Shi karan kansa yake yi wa kansa wannan kirari, yana cewa faqirun. In suka ce faqirun suna nufin sufi, wato shi sufi ne, walakin min salahin wa min tuqa, abin da yake gujewa ko ya watsar ba wai ya watsar da duniya ba ne. Kamar yadda aka sani kalmar tasawuf farko sun ce ana nufin gudun duniya da zuhudu. Ya ce to shi nashi gudun ba gujewa duniya ba ce, gujewa tsoron Allah ne da aikin kirki. Shi abin da ya gujewa kenan, faqirun walakin min salahin wa min tuqa. Ya ce wa shaykhun, kuma shi shaihi ne, amma kuma walakin lil fusuqi imamu, amma shi limamin fasikanci. To karan kansa shi yake ma wannan. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa wannan maganar tashi sharrun min al-ihtijaj bil qadar, ya fi ma wanda zai yi hujja da kaddara sharri. Domin wannan kaulin, inji Ibnu Taymiyya, ce kauli ne na mulhidai waɗanda ba su yadda ma akwai Allah ba. Kuma a cikin wannan maganar ma yayi wa Iblis ƙarya, tunda Iblis shi bai ce ya ƙi wa Annabi Adam sujjada ba don yana ga Annabi Adam wani ne ba Allah ba. Ba wannan ya faɗa uzurinsa ba, cewa ya ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wannan shine uzurin da shi Iblis ya fara. Kaga ka zo ka ce Iblis ya ƙi sujjada saboda ya gan shi gairan ne shi yasa ya ƙi sujjada, ka kai wa Iblis ƙarya. Kuma ba a umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam ba saboda Annabi Adam Allah ne, ba Allah bai umarce su ba. Bal bambanci da ke tsakanin mala'iku da Annabi Adam abu ne sananne, tunda in ka ce kowa Allah ne ya zama mala'ikun su ma Allah ne ko? To ya za su yi su mala'iku su alloli ne kuma su yi wa Allah, Allah yi wa Allah sujjada? Kaga abu ne wanda yake bambara kwai. Allah ta'ala ya nuna musu su daban, shi Annabi Adam daban. Kamar yadda muka sani cewa ni daban, kai daban, wani daban, sannan gini daban, fanka daban, komai daban, ba da abu guda ba ne. Ana cewa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Anan Ubangiji ta'ala nuna Annabi Adam daban, mala'iku daban. Gashi har ya bujuro musu da wani abu na ilimi sun kasa ba da ansa, Annabi Adam ya bayar. Kaga ashe ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne guda biyu. Sannan shi ma Allah kuma wani abu ne shi ma mai zaman kansa, ba haɗe yake da su ba, inda gaba ɗaya sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Kaga ashe akwai Annabi Adam, akwai mala'iku daban, akwai kuma Allah daban, akwai Iblis daban, ba za a ce abu ɗaya ba ne. Sannan mala'iku sun yarda da wani. Shi kansa Annabi Adam bai dawar shi Allah ba ne. Shi yasa bayan yayi abin da yayi na cin itaciya da Allah ya hana shi, da shi da matarsa Hawwa, ya ce rabbana zalamna anfusana, ya ubangiji mun zalunci kanmu. Mala'iku kuma suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Kaga Allah zai ce la ilma lana, ko kuma Allah zai ce zalamna anfusana, Allah zai jingina kansa zalunci? To kaga wannan aqida ce wacce take batacciya. Sannan Ibnu Taymiyya ci gaba da cewa za ga Alqur'ani yana nuna cewa mala'iku sun yarda cewa akwai Allah ta'ala wanda shi suke roƙo, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am afa ghayra Allahi abtaghi hakaman Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Kaga nan akwai ashe ghairul lahi, akwai Allah, akwai kuma ghairul lahi. Ayoyin duk haka suke nunawa. Amma a duba a ce abu ɗaya ne, babu wani ghairul lahi, duk komai ka gani Allah ne, babu shakka wannan aqida ce da hankali ba yadda za a iya fahimce ta. Kuma da a ce, in ji Ibn Taymiyyah ce, da a ce babu wani abu, da a ce lam yakun hunaka ghairuhu, babu wani abu ba Allah ba, to da mushrikai da suka bauta ma wani abu ba Allah ba, da ba su yi laifi ba, da ba za a ce sun riƙi wani Allah waliyi ba, ba za a ce sun riƙi wani Allah hakaman ba, kamar yadda Ubangiji ta'ala anan yake cewa a gaya musu qul afa ghayrallahi ta'muruni a'budu, ko kuma afa ghayrallahi attakhidhu waliyan, ko afa ghayrallahi abtaghi hakaman. Saboda haka wannan ya nuna cewa akwai ghairullahi, akwai Allahu, akwai kuma ghairullahi. Ubangiji ta'ala ya sanya dukkan wani wanda ya kira wani ya bauta masa ba Allah ba, ko ya kirawo shi Allah ba Allah ba, to wannan ya zama mushriki. Fala tad'u ma Allahi ilahan akhar fatakuna min almu'azzabin. Lace kada ka kira wani tare da Allah sai ka kasance min almu'azzabin, cikin waɗanda za a yi ma azaba. La taj'al ma Allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhzula. Kada ka sanya wani abun bauta tare da Allah sai ka wayi gari kana abin zargi kuma wulakantacce, da ire-iren waɗannan. Saboda haka wannan magana tashi yasasshiyar magana ce, ba dan dai cewa akwai waɗanda suke da'awar wusuli ba suna faɗa irin ta, to da baya ma buƙatar a tsaya ana magana a kanta, saboda wato ɓarnar da take cikin ta zahira ce, kowa da kowa zai iya fahimta. Allah ta'ala ce wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljannata. Muka ce ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna kai da matarka gidan aljanna. Wato bayan Allah ta'ala ya gama karrama annabi Adam alayhi salam, ya karrama shi da ilimi wanda ya ɗari mala'iku da shi, kuma ya karrama shi da sujjadar mala'iku, to sai kuma ya karrama shi da karamci shine gidan aljanna. Wa qulna ya Adamu, muka ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wannan malamai suka ce nida'un ne litanwihin bismihi, dan a ƙara fito da sunan annabi Adam alayhi salam dan girmama shi cikin sauran mala'iku. Allah ta'ala ya kirawo sunan shi ya Adam, ya Adam. Wannan kuma yana tabbatar maka da cewa Ubangiji ta'ala ya takallamu bi harfin wa saut. Ya Adam, tunda nida la yakunu illa bi saut, ce ya harafin nida ne. Saboda haka Allah ta'ala ya kirawo shi ba dan komai ba, dan a jawo hankalin sauran mala'iku almala'ul a'la, waɗanda suke manya cikin mala'iku, su fahimci girman sha'anin annabi Adam alayhi salam. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yana cewa wa yuntaza'u min hadhihi al-aya, wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa ya Adam je ka shiga gidan aljanna da kai da matarka ku ci ku more ku ji daɗi daga dukkan wani 'ya'yan itatuwa da kuka ga dama in banda wannan bishiyar. Yace to wannan ayar tana nuna mana annal alima jadirun bil ikram bil aish al hani. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi ya kamata a girmama shi ta hanyar a samar masa rayuwa mai daɗi, kama ukhidha min allati qablaha annahu jadirun bit ta'zim, kamar yadda ayoyin da suka gabata suke nuna cewa ya cancanci a girmama shi. Kun ga annabi Adam alayhi salam saboda ilimin da Allah ta'ala ya bashi ya cancanci mala'iku su girmama shi, suka ya samu wannan girma. Sannan kuma ya cancanci Ubangiji ta'ala ya bashi rayuwa ragadan, rayuwa ta jin daɗi, wanda ya ce wannan yana nuna maka haka ya kamata a mu'amalanci malami, ba a mu'amalance shi ba cikin rayuwa ta ƙasƙanci ta wahala. A nan umarni uskun anta wa zawjukal janna umarni ne na tamkini. Ubangiji ta'ala ya makkana masa, ya bashi wannan ikon, ya bashi wannan damar ta ya zauni gidan aljanna. Amma ba wai ana umartarsa ba ne shi ya yi sa'ayin ya je ya kai kansa, domin wannan abu ne da shi ba ya da ƙudura akan wannan, sai abin da Allah ta'ala ya makkana masa. Saboda ka uskun anta wa zawjukal janna wannan umarni ne na makkanawa. Ubangiji ya makkana masa, ya bashi iko, ya bashi dama na ya je ya zauna a gidan aljanna. A nan Ubangiji ta'ala bai gaya mana halittar matarsa Hawwa ba, kawai sai muka ji sunanta kwatsam ya faɗo. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka.
Amma ba a yi labarta mana ba ya halitta ta kasance, wanda a wasu gurare Ubangiji ta'ala ya faɗa, musamman a farkon suratul Nisa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Haka nan a cikin suratul Al-A'raf, can ma Allah ta'ala ya ba mu labari, wanda insha Allah sai mun zo wannan gurin za mu yi dogon bayani akan wannan. Sunan mata Annabi Adam Hawwa bai zo a cikin Alkur'ani ba. Ko akwai inda a cikin Alkur'ani aka ce Hawwa? Babu. A ina aka samu sunan Hawwa? Ya zo a cikin Sahihu Sunna, wato sunna sahihiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi a cikin Sahihu Muslim da yake cewa, hadisin Abu Huraira daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: laula Hawwa lam takhun untha zawjaha, laula Hawwa lam takhun untha zawjaha ad-dahra. Ba dan Hawwa ba, da ba za a taɓa samun mace da za ta ha'inci mijinta a rayuwarta ba. To kaga sunan Hawwa'u ya fito a wannan hadisi, hadisi ne sai yana cikin Sai Muslim. Sauraka ya tabbata sunanta Hawwa. Allah ta'ala ce: qulna ya Adamu uskun anta. Anta wannan damiri ne na ta'kidi, domin da kusa ne a cikin ilimin Larabci, a nahawu, fa'ilin fi'ili amri mustatir ne wujuban, ba a fito da fa'ilin fi'ili amri. Uskun, wannan anta din ba shine fa'ili ba, wannan damirin taukid ne, taukidi ne, kuma an kawo shi dan an yi adafin wa zawjuka a kansa. Wasu malamai suka ce a nan wannan ayar in aka tsaya aka dube ta, za a gane cewa lalle miji yana gaba da matarsa, wato miji ne a gaba sannan matarsa. Kaga sai da Allah ta'ala ya tashi kiran abin, tashi bawa gidan Annabi Adam shi da matarsa a gidan aljanna, sai aka kira mijin, sai aka fara faɗarsa, sannan sai aka biyo da ambatan matarsa daga baya. Uskun anta, kai Adamu, wa zawjuka. Kaga ashe biye take da shi, ba shi yake biye da ita ba. Saboda haka bi ta zaizai da ake yi ba haka ya kamata ba, ita dai ta bi shi. Yawwa, don haka sai a samu zaman lafiya, sai a samu kafa gida wanda ake faɗa a ji, kuma a samu tarbiya. Amma in ya zama na miji yake bin matarsa zai zai, to an rusa ƙawama. Ƙawama da Allah ta ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, saboda su ne a gaba, walin rijali alaihinna daraja. In akwai wannan shugabanci, to sai a samu gida wanda yake ɗauke da tarbiya. Saboda haka mata su daina sa'ayi cewa wai za su mallake, su mallake. In kika mallake mijin, kin kashe shi, kuma kin kashe gidanki, kin kashe aiki. Ba maganar ki mallake shi. Saboda haka a nan Ubangiji ta'ala sai ya ambaci Adam, sannan ya kawo batun matarsa wajen ya bashi umarni ita kuma ta bi shi. Ya Adam uskun anta, sai ce wa zawjuka aljannata, ka zauna kai da matarka gidan aljanna. Aljanna a asalin Larabci aka ce aljanna ana nufin wani guri dan yanki haka na gona ko na ƙasa ko na lambu wanda yake cike da 'ya'yan itatuwa da ruwa mai gudu, wanda guri ne dai mai kyau da ɗan adam idan ya shiga zai ji daɗi, zai kuma fake daga zafin rana, zai samu abin da zai ci in yana jin yunwa, zai samu ruwan da zai sha in yana jin kishi, kuma zai ga shuke-shuke da furanni da ganyayyaki masu kyau masu banƙayi. Wannan shi ake kira aljanna abin nan a harshen Larabci. Aka ce aljanna ana nufin irin wannan gurin. Saboda haka wani guri ne da ɗan adam yake so. Kalmar janna tana nufin wannan gurin wanda yake cike da kayan marmari da inuwa mai daɗi da abubuwan da suke daɗaɗa gani da ido. Saboda haka Allah ta'ala ya umarci Annabi Adam cewa je ya zauna. Hadisai sun zo waɗanda suke nuna cewa Allah ta'ala ya karrama Annabi Adam da ya zauna a gidan aljanna, kamar yadda wannan ayat ta nuna, kuma suka ma nuna ranar da Allah ta'ala ya bashi wannan umarnin cewa maza shi da matarsa su je su ga aljanna, ita ce ranar Juma'a, irin wannan ranar. A cikin Sayo Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu yawmin tala'at fihi shams Yawmul juma'a fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljannata wa fihi ukhrija minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin yini da rana ta huɗu a cikinsa shine yinin juma'a. Annabi ya ce a cikinsa ne Allah ta'ala ya halicci Adam, a cikinsa ne ya shigar da shi aljanna, kuma a cikin wannan yini na juma'a Allah ta'ala ya fito da shi daga gidan aljanna. Saboda haka kaga hadisi ya gaya mana ranar da Allah ta'ala ya zaunar da annabi Adam cikin gidan aljanna. Sai dai malamai sun yi ta maganganu cewa aljannar da aka shigar da annabi Adam ita ce aljannatul khuldi, aljannar zama ta dindindin, wadda idan aka shiga muminai za su shiga bayan hisabi ranar gobe kiyama, kuma in sun shiga sun shiga kenan har abada ba za su fita ba. Ko ku a'a, wata aljanna ce daban ba jannatul khuldi ba Allah ta'ala ya shigar da annabi Adam. Shi ya sa ma har aka yi masa doka aka ce ci kaza kakka ci kaza. Shi ya sa ma har Iblis ya iya sa shi yayi wani abu na sabo a ciki, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Shi yasa ya samu damar shiga har yayi waswasi yayi sauran abubuwa. To wannan malamai sun tattauna wannan, kuma an samu maganganu masu yawa wanda insha Allah shine matashiyar karatunmu sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.